الليل مقيلا. إن لك في النهر سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون وهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. صدق الله العظيم.
الحمد لله. الحمد لله. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya sake nuna mana yammacin azumin Ramadan 7 ga wata. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara sanya albarka mai yawa cikin wannan wata da muke ciki, kuma ya karɓa mana ayyukan. Tafsirin Alƙur'ani mai girma, kafin mu ci gaba, harkar marayu ba mu ɗauke shi da sauƙi ba. Mun ce kowa ya tsaya ya abin da ke iyawa don tallafawa marayu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sakanta wa kowa da alkhairi. Jama'a suna ƙoƙari ƙwarai da gaske, mahalarta taron wurin tafsiri, kowa na ba da irin abin da Allah ya hore mishi. Don haka ga waɗansu su ma sun sanya gudumawarsu a account ɗin wato kwamitin marayu. Ina addu'a waɗannan da za mu ambata duka, da wanda ya bayar a nan a cikin hula, da wanda ya sa account, duk Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
Allah ya sa mu zama, ya zama sanadiyar makwabtakar mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gidan aljanna.
Amin.
Tunda ya ce ana wa kafirul yatim ka hataini fil janna. Ni da mai kulawa da maraya makwabta muke cikin gidan aljanna. Zan karanta muku wani kisa da kullum muke karantawa, ko a baya ya ƙara ƙarfafa mu. Professor Abdullahi Saleh Pakistan, chairman na hukumar alhazai da ya sauka kwanan nan, lokacin yana makaranta a Madina, shi ne ya ba da wannan labari kuma ya shaida cewa wani bawan Allah sai ya mafarki. Da ya mafarkin, a mafarkinsa sai ya ga Wani mutum mai suna wane, sai manzon Allah ya ce ka je ka ce mishi Allah madaukakin sarki ya mishi albishir da aljanna. A wannan zamanin namu ya yi mafarkin guda ɗaya ga annabi, annabi ya ce je ka gaya mishi shi ɗan aljanna.
Na'am.
Wannan bawan Allah sai ya ce to wannan mafarki ya zan yi da shi? Balarabe ya sake kwanciya, ya sake irin wannan mafarki, manzo Allah ya ce na ce ka je ka gaya wa da shi ɗan aljanna. A mafarki na uku sai ya ga maganar ya mishi nauyi, sai ya tashi ya samu wani cikin makwabtansa ya ce na yi mafarki ɗaya, na yi biyu, na uku annabi na ce in je cewa ne a unguwa kaza ɗan aljanna. Ni ban san mutumin ba, ban taɓa ganin shi. Sai ce to tashi mu je wurin muftil am, mai ba da fatawa na ƙasar mamlakar Saudiya gaba ɗaya a lokacin Bin Baz.
Na'am.
Mu je mu gaya mishi ga irin mafarkin da kai. Bin Baz baya gani, har ma muftin da ya rasu kwanan nan shi ma baya gani. Allah ya gafarta musu.
Amin.
Sai suka zo wurin Bin Baz. Wannan bawan Allah ɗalibi ne, ya yi mafarki da wani bawan Allah a unguwa kaza, har da namban gidansa. Manzon Allah ya ce je mishi albishir shi ɗan aljanna. Amma yana tsoron wannan mafarki, ya zai yi irin wannan sako in an gani ana faɗa ko ba a bayyana shi? Bin Baz zai ce sifanta min yadda ka ga manzon Allah. Ya siffanta manzon Allah ga irin siffarsa, mai siffa kaza, mai siffa kaza, mai siffa kaza. Ya ce hakika manzon Allah ka gani, don shi dan baya zuwa a wannan siffa. Ya ce bawan Allah nan da manzon Allah ya ce ka je ka mishi albishir cewa dan aljanna ne, je ka nemi gidan a unguwa kaza da ya faɗa, je ka in ka same shi ka mishi wannan albishir. Yanzu sun samu fatawa daga shugaban fatawa na ƙasar mamlaka gaba ɗaya. Sai suka tashi suna tambayan unguwar a Makka, har suka zo unguwar suka ce da Allah muna tambayan ina ne gidan wane. Sai mai nuna musu kwatance ce kun ga wancan mutum mai wanke moto a ƙofar gida, shine mutumin. Sai suka zo suka mishi sallama cewa mun zo gare ka. Sai ce to barka ku da zuwa. Baƙi in suka zo za a karɓe su, ya karɓe su, ya bar wanke moto ya ce to mu shiga. Aka shiga falo, sai suka zo. Ya je ya kawo ruwa, aka kawo shayi irin na Balarabe. Sai aboki ya ce wannan aboki na ne ya yi mafarki da manzon Allah. Sai ce sallallahu alaihi wasallam. Kuma sau uku yana mafarkin cewa manzon Allah ya aike shi ya zo ya yi maka bishara cewa kai ɗan aljanna. Allahu akbar. Wannan bawan Allah sai ya fashe da kuka cikin sanarwa. Yace ni din wane kai? Yace ni? Yace kai. Yace saurara ka ji, da ya mafarkin ba ɗaya ba ne ba biyu ba har sau uku. Kuma kafin mu zo wurin ka sai da muka je wurin muftil am, shugaban fatawa na ƙasar nan gaba ɗaya, muka tambaye shi ya halatta a zo a maka wannan albishir? Yace ya halatta. Sai ya fashe da kuka, suna ba shi haƙuri, yin har na kai haka annabi zai ce a zo min, har na kai haka. Yana kuka suna ba shi haƙuri, yana cike da murna da farin ciki. Ya tashi ya shiga wurin iyalinsa ya sake dawa. Sai suka ce to bawan Allah, don Allah mu ma yanzu muna son mu san irin halayenka da ɗabi'o'inka, menene ya faru da har ka samu wannan albishir daga manzon Allah bayan manzon Allah baya raye sama da shekara 1000? Sai ce bayan Allah, bayan ya share hawayensa, ya ce wallahi ni dai ban san wani aiki da nake ba, ni dai in yi tunanin ga wani aikin da nake yi da ya zama sanadiyya, amma ina da wani abu ɗaya da ya faɗo min raina. Gidan nan nawa makwabci na ya rasu, da ya mutu ya bar 'ya'ya ƙanana, 'ya'yan nan kusan guda kaza, ban iya tuna adadin da ya faɗa. Ya ce sai na ɗauke su gaba ɗaya, marayu ne, sai na mai da su 'ya'yana. Yanzu da kuka zo ɗin nan ma Satin da ya gabata muka aure da ɗaya daga cikinsu. Sannan albashi na, ni ina aiki ne a Barid Post Office. In an bani albashi na, sai in kasa kashi biyu: rabi sai in ba gidan makwabcin nan nawa da ya rasu, rabi sai in kula da iyali na. Baya isan mu, sai na ɗauki moto na na zamanto taxi nake yi a gari, abin da zai isan mu da ni da wannan, don kulawa da wannan marayu. Sai suka rungume shi suka ce, da wannan ne ka samu wannan albishir daga manzon Allah, don manzon Allah ya ce, ana wa kafil yatim ka hataini fil janna.
Allahu akbar.
Ni da mai kulawa da maraya kusa muke cikin gidan aljanna. Wannan kissa na karantar da mu muhimmanci a wannan zamani da muke rayuwa, har aka samu mai irin wannan sacrifice, ya ɗauki albashinsa ya raba kashi biyu, ya kula da gidan makwabcinsa bayan baya raye, ya kula da marayun har su kai. Wannan ya nuna muna iya ɗauko marayun ba sai mun kawo su gidanmu ba. Yana gidan mahaifiyarsa tana kulawa da shi, amma kai kana ɗaukar ɗawainiyan karatunsa da abincinsa da komai. Kai ma watakila ka samu irin wannan bishara daga manzon Allah. Ba ma watakila ba, ko da ba aiko cikin dare an ce a gaya ba kai ɗan aljanna ba ne, hadisi ya tabbata, manzon Allah ya ce, ana wa kafil yatim ka hataini fil janna.
Allahu akbar.
Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ba mu aljanna.
Amin.
Mutum na farko da ya fara sanya kuɗi a asusun marayu, Musa Idris, ya sanya 1,000. Maulud Ahmad 1,000. Maryam Bello Shamsuddin 2,000. Abdullahi Ibrahim 2,000. Babai Muhammad 1,000. Hayatu Muhammad 1,000. Yahaya Ibrahim 1,000. Hamza Abdullahi ₦100. Yunusa Ali 1,000. Usman Abdullahi 1,000. Abdulsalam Muhammad 4,000. Abubakar Isa 3,000. Abdullahi Abubakar 1,000. Yusuf Muhammad 500. Hayatu Salihu 100. Hayatu Salihu 1,000. Yusuf Muhammad 100. Safiya Muhammad ₦500. Muhammad Sani Shamsu 5,000. Adamu Buba 500. Adamu Umar Salihu 1,000. Hamza Haruna Shehu 500. Mr. No Name ba suna 2,000. Muhammad Aliyu 1,000. Yusuf Idris 1,000. Adamu Basiru 500. Shu'aibu Shehu 1,000. Masallacin Baballo na kenan, masallacin Dobeli, 58,770 jiya kenan. Allah ya saka alkhairi. Sagir Sule 1,000. Usman Isa 5,000. Marafa Umar Ahmad, Marafa Umar Ahmad 1,000,000.
Allahu akbar.
Eh, Marafa jiya mun yi magana. Ba Marafan nan ba ne, wani yaro ne. Wannan wanda ina jin dawisu ne, shi ne Marafa Umar Ahmad. Ko shi ne Ahmad Usman? To ba shi ba ne. To Marafa Umar Ahmad, Marafa dan Yola ne wanda muka yi magana da shi. Marafan Adamawa 2,000,000 ya bayar, kuma mun san sunan shi. Eh, yayaji ne ko? To wannan ne ba shi ba ne. Muna jiran nashi na zuwa in Allah ya yarda. Ni da na san akwai Marafa da muka yi magana da shi jiya, na tura mishi kuma account ɗin, ina kyautata zato shi. Sa'idu Abdulrahman 1,000. Sa'idu Alhaji Sa'idu 200. Yusuf Jamilu dan Umar 150,000. Yusuf dan mu Jamilu kenan ko? Saboda haka shi ma Jamilu kenan, Jamilu dan Yusuf dan Umar, abokin Tasiru, jiya na tura musu duka. Sai kuma Abbas Abdullahi Balalau, shi ma 200,000. Abbas abokinsa ɗana. Tasiu Muhammad, Tasiu ɗan gidan Alhaji Baballo, 500,000.
Masha Allah.
Allah ya saka alkhairi. Kawo Shehuwa 2,000. Habu Officer Gombe 500. Abdulaziz Nyako 2,000,000. Abdurrahman Ibrahim 1,000. Muhammad Muhammad 1,000. Musa Adamu Dahiru 1,000. Masallacin Demsawo 26,800. Awal Adalci Oil 1,000. Shu'aibu Ibrahim 1,500. Muhsin Nuhu, 2,000. Ruqayyatu Muhammad, 2,000. Sarkin Kebbi Shehu Jega, 50,000. Zainab Abubakar, 500. Ibrahim Khalil Hussaini, 500. Ahmad Suleiman, 2,000. Lawal Muhammad, 1,000. Hafsat Muhammad Sambo, 1,000. Zulai Hussaini, 2,000. Zarau Haliru, 2,000. Usman Mu'azu, 100. Elhaj Global Concept, 5,000. Usman Abubakar Jimeta, 2,000. Abubakar Umar Maimuri, 1,000. No Name, 2,000. Allah saka. Abubakar Awal Muhammad, 200. Abdullahi Balalau, miliyan 5 ya shiga jiya. Abubakar Ɗan Agaji, 1,000. Alhaji Ibrahim Mijin Yawa, Commissioner for Local Government Affairs, miliyan 2. Kaji sunansa gashi ya fito. Hadiza Muhammad, 2,000. Ibrahim Idris Best, 1,000. Muhammad Abubakar, 500. Sale Isiya, 200. Sa'ad Baballo, 1,000. Sa'adu Baballo, Sa'ad Sale Isiya, 1,000. Sa'adu Baballo, 3,000. Saboda haka total abin da aka samu naira 9,068,670 shine abin da jiya aka tara. Saboda haka muna addu'a duk wannan da aka ba da daga farko har zuwa wannan lokaci, Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wannan fa duka ya shiga cikin account, ba bashi. Shi yasa nace muku za mu iya ko?
Insha Allah.
Kaɗan kaɗan da muke tarawa za mu kai ga irin abin da muke nema insha Allah. Ga account number har yanzu. Kaga jiya an karanta, an ba da account number, mutane sun sa har kusan mutum 70 wanda suka shigar da ainihin wato tallafi. To bari mu sake karanta account number. Account number, Zenith Bank, 101 286 4800. Zan sake: 101 286 4800. Saboda haka Zenith Bank. Allah madaukakin sarki ya ba da iko.
Amin.
Yan uwa, sanya taimako irin wannan alkhairinsa yana da yawa. Bari in karanta mana wani hadisi guda don ya ƙara ƙarfafa mu akan ba da sadaka. Rawat Tirmizi fi jami'i. Tirmizi ya rawaito wani hadisi daga cikin littafinsa, min hadisi Anas, daga hadisin Anas radiyallahu anhu, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, inna sadaqata, lalle sadaka, tudfi'u ghadabar rabb, tana tunkuɗe fushin Allah madaukakin sarki. Idan Allah ya yi fushi da mutane sai ya samu suna sadaka, sai Allah ya tunkuɗe, ma'ana sadakan sai ta zama sanadiyyar tunkuɗe fushin Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Wa tadfa'u maitata su'i, kuma tana tunkuɗe mutuwar walakanci. Hadisi ne ingantacce. Duk mutumin da yake sadaka, Allah madaukakin sarki ba zai yi fushi da shi ba. Sannan in Allah ya tashi karɓar rayuwarsa, ba zai yi mummunan mutuwa ba. Wa kama annaha tudfi'u ghadabar rabb, kamar yadda wannan hadisi ya nuna yana tunkuɗe fushin Allah tabaraka wa ta'ala, fa hiya tudfi'u dhunub, kuma tana tunkuɗe zunubi, wal khataya, da kurakurai, kama yudfi'ul ma'un nar, kamar yadda wuta ke kashe, kamar yadda ruwa ke kashe wuta. In mutum na yin sadaka haka zai ainihin wato samu sauƙi wurin lamarin wato rayuwarsa. Allah madaukakin sarki zai yarda da shi, zunubansa Allah subhanahu wataala dalilin haka sai ya gafarta mishi. Don haka mu yawaita yin sadaka, zai zamanto alkhairi ga rayuwa. Alarama, ina muka kwana a sautin muzammil?
بسم الله الرحمن الرحيم. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Na'am.
إن لك في النهار سبحا طويلا.
To, bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah madaukakin sarki Ya nuna mana a cikin wannan sura mai albarka, sura ce da take karantar da mu haƙurtar da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, akan nauyi da Allah subhanahu wataala ya ainihin wato ɗaura mishi. Allah subhanahu wataala bayan ya ce manzon Allah ya tashi ya yi sallan dare, bayan nan ya ƙara sallan, bayan nan ya ƙara ƙarawa, sai da sahabbai tare da manzon Allah suka yi shekara guda kafansu na kumbura wurin yin sallah. Allah subhanahu wataala yana son ya ƙara sanya wa manzon Allah, ɗaura mishi wani irin nauyi na jagoranci. Wannan yana karantar da mu duk wanda yake da wani nauyi na jagoranci, in zai riƙa tashi cikin dare yana roƙon Allah, yana ibada, yana sallah, sai Allah ya kawo mishi sauƙin wannan jagoranci na shi. In bawan Allah ya kula da sallah a masallaci, sai ka ga ƙauna ta ƙaru tsakanin talakawansa da shi. Shi yasa alama ce ta tsoron Allah, alama ce ta kusanci zuwa ga Allah, idan His Excellency mai girma gwamna, Honorable Minister, Honorable Commissioner, Distinguished Senator, Right Honorable Member yana cikin chamber, yana meeting, yana cikin ainihin wato jagoranci, sai ya ji ladan yana ce "Allahu akbar, Allahu akbar", sai ce "Distinguished 'yan majalisa, distinguished executive council, an kira mu zuwa ga sallah, mu rufe wannan taron, taron ba zai kare ba, amma lokacin sallah yana iya fita." Wani mai girma gwamna ne zai yi wannan bai ƙara kima da daraja a idon 'yan majalisarsa ba? Sai ya ƙara daraja da kima a idonsu, domin ya tsare wa Allah haƙƙi. Wannan abubuwa da kuke gani yake faruwa na a yau mutum tawaye, a nuna ƙiyayya zuwa gare shi, a yi ƙoƙari a yi zanga-zanga, a yi ƙoƙari rashin zaman lafiya kaza, da za mu haɗu gaba ɗaya mu koma wa Allah, mu tsare dokoki na Allah, da Allah ya dawo mana da kwanciyar hankali da lumana. Sai mu samu nutsuwa saboda kiyaye dokoki na Allah. Saboda haka mai martaba sarki yana cikin gidansa, in ya ji ladan ya ce "Hayya alal sala, hayya alal fala", ya fito masallaci. Gwamna yana cikin ofis, ya ji "Hayya alal sala, hayya alal fala", ya fito ofis. Shugaban ƙasa ya ji "Hayya alal sala, hayya alal fala", ya fito ofis. Minista ya ji, ya fito. Dan majalisa ya ji, ya fito. Chairman ya ji, ya fito. Kansila ya ji, ya fito. Mai kuɗi ya ji, ya fito. Talaka ya ji, ya fito. Allah bai ɗauke wa kowa yin sallah ba. Idan ma ka zamanto ba ka iya yin sallan a tsaye, sai da Allah madaukakin sarki ya ce ku ambaci Ubangijinku kuna tsaye, kuna kwance, a kishingide, sai da Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan.
فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم.
Saboda haka sai kenan kowane hali ka samu kanka ka ambaci Allah, kai sallah. A sai sallah na da girma, sallah na da kima, sallah na da daraja. Saboda haka in muka tsare sallah, ba gani ba abin da Qur'ani ya faɗa, akwai waɗansu bayan Allah da har yabo Allah ya musu, ya jinjina musu, su ne.
فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم.
Fa iza ma'antum.
فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة.
Ya sallan take, alarama?
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Sallan nan tana da lokaci, tana da lokaci da Allah ya kiyaye, ya haddada, ya ce ku yi sallah da lokaci zuwa lokaci. Lokutan sallan sai da manzon Allah ya mana bayani. Saboda haka kada ka yadda lokacin sallah ya wuce ka. Ka ga babban mutum da daddare ka zo gidansa ziyara, ya ce da Allah ban samu na yi sallah ba, bari in sallah, jira ni. Kana falonsa ka je na sallah, amma karatu a ɓoye har ya gama sallah. Sallah wace sallah yake kenan? Sallan azhar yayi, bai samu yayi ba. Ya tashi ya kawo sallah na biyu, ka je a ɓoye, sallar la'asar ce yake. Ya kawo sallah na uku, ka je na karatu a bayyane, ka san magariba ce. Ya sake kawowa, ka san lisha ce. Sannan har yanzu ya ce kuma In lokacin zaɓe ya zo yana son Allah da Allah mana addu'a, Allah sa mu ci zaɓe. Ya za ka ci zaɓe ka wadaka ta sallah? Ba za ka ci ba. Akwai waɗansu mutane da Allah yake cewa in suna cikin talauci, tare da su ake sallah, suna nan cikin al'umma, har ma a masallacin na akwai su. Amma muna fatan Allah ya sa in sun samu dama su zamanto mutanen kirki. Akwai alaran Allah ya ce wa minhum man ahada Allah.
ومنهم من عاهد الله لئن آتينا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
To da Allah ya cika musu alƙawari aka yi?
فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Allah ya ce akwai cikin mutane mai yawa Allah alƙawari kafin ya samu matsayi. Wa minhum man ahada Allah, akwai wanda ke ɗauka wa Allah alƙawari, la in atana min fadli, wallahi ya Allah in ka ba mu daga falalanka, wannan kujerar da nake nema na kansila, wannan kujerar da nake nema na ɗan majalisa, wannan kujerar da nake nema na gwamna, na shugaban ƙasa, na kaza, wallahi in ka biya min buƙata, lana saddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Za mu yi sadaka, za mu gina addini. Irin wasan da ake yan siyasa nan yanzu, daga malam addini na buƙata sun kasa taimako, kaga kaza kaga kaga, ya cika baki, wallahi ku zaɓe ni zan muku kaza. Allah na maka alƙawari, in za ku bashi alƙur'ani ma zan iya ɗauka, kuma wallahi za mu kasance cikin mutanen kirki. To sai Allah ya jarabe shi, sai ya biya mishi buƙata. Da da shi ake sallah azhar, la'asar, magariba, lisha, har asuba. Sai aka kwana biyu honorable ba gan shi sallan azhar. Wallahi kun san sha'anin majalisa na sai a hankali. La'asar bai zo ba, magariba bai zo ba, lisha bai zo ba. Shi ne da kuma yake wannan alƙawarin, yanzu kuma ga Allah ya biya mishi buƙata. Ba ma wannan ba, in an zo an ce ana neman taimako, ku kawo taimako saboda Allah, shi yake ce za mu gina addini, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Allah ya ce falamma atahu min fadlihi
فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Lokacin da muka biya mishi buƙata, aka nemi taimakon addini da ya ce zai taimaka, Allah ya ce sai suka yi rowa. Bayan nan ma ya juya da baya, yanzu yana kallon shi ba sa'an ku ba ne. Yanzu su ake kallo? Yan majalisa yan uwansa, gwamnoni yan uwansa, ministoci yan uwansa, masu kaza yan uwansa. Gasar da ake yi a wancan matsayin, yanzu gasar za ta ɗauke shi. Gidan wane ya je ya gani shi bai da gida irin nashi, sai ya tabbatar da ya yi gida irin wannan. Wani ya zo da moto irin wannan, shi ma sai ya yi irin wannan. Wani ya aure mata ya je Morocco ya yi aure, wani ya je wani ƙasa ya yi aure, shi ma zai je ya auro. Yanzu gasa ta koma tsakaninsu. Ina wancan alƙawarin da ya yi wa Allah? Ina wancan alƙawarin da ya yi wa al'umma? Ya manta, ya manta. Ya ku yan uwa, kullum ka zama zuciyarka kai ta wanke ta, kai ta komawa zuwa ga Allah. To amma akwai mutanen kirki, akwai wanda in yayi wa Allah alƙawari wallahi sai ya cika. Akwai wanda in Allah ya bashi dama wallahi sai yayi. Mun gansu wanda sun samu daman, taimakon da suke wa addini kai za ka yi mamaki. Bayan taimakon addini kuma ka same su kullum karatun alƙur'ani. Ga su suna taimakon addini, ga su Allah ya ba su dukiyar, ga su ba su manta da ainihin wato littafin Allah. Wallahi akwai wani bawan Allah cikin 'yan siyasar Najeriya, duk lokacin da na je na same shi, gashi Allah ya mishi komai amma ya kulle ƙofa, sai a ce yanzu lokacin karatun Qur'ani ne. Ya ce ba zai ga kowa ba sai bayan tsakanin magariba da lisha, duk yadda kai ba zai gana shi. Kuma yana nan cikin rufin asirinsa. Allah ya ce waɗansu bayan Allah, allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر.
Sai Allah ya ce
ولله عاقبة الأمور.
Waɗanda in mun ba su sarauta, mun ba su mulki, mun ba su gwamnati a hannunsu, alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata, ba ma yin sallah ba, tsaye da sallah suke yi. Tare ake sallar da su a masallaci, rige-rige wurin sallah, wani ma har kiran sallah yake.
Allahu akbar.
Mun ga wani sarki a nan jihar Adamawa, kiran sallah yake, sarki ne mai daraja ta ɗaya. A zuwa samu sarki na kiran sallah, wanda in ka matsa gabas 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 can da mu, An ce mutum na yawan kiran sallah zai talauci. Kun gane su ko?
Sosai.
Eh? Saboda haka sai kenan ladani babban mutum ne, ladani mai daraja ne, wanda kowa zai ba da shaidar saran tashin kiyama, hatta dutse da itace, duk wanda ya ji kiran sallah gaban Allah sai ya ce na shaida ladan wanda ya kira sallah mai daraja. Saboda haka waɗansu bayan Allah in mun ba su mulki, Allah ya ce aqamus salata, suna tsaye da sallah, wa atawuz zakka, suna ba da zakkan dukiyarsu, wa amaru bil ma'ruf, suna umarni da aiki mai kyau, wa nahaw anil munkar, suna hani da mummunan aiki. Walillahi aqibatu, ƙarshen lamura gaba ɗaya ga Allah madaukakin sarki. Saboda haka ya ku bayan Allah, alqur'ani yana tasiri. Shi yasa Allah madaukakin sarki ga manzon Allah wa rattil alqur'ana tartila, ka karanta alqur'ani daki daki daki, ka saurari alqur'ani, ka karanta. Akwai waɗansu bayan Allah in ana karanta alqur'ani, qur'ani yakan musu tasiri. Har wanda ba musulmi ba in an karanta alqur'ani, qur'ani yakan yi tasiri kansa. Dubi yadda manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi, wata rana a Makka, Utbah ibn Rabi'a cikin manyan-manyan kafirai yana zaune, sai ya gaya wa Qurayshawa, ya ce kai, ni na gaji, zan je samu Muhammadu in ji menene yake takama, me yake yi. Ana girmama Utba. Suka ce to ba wanda zai, mu dai mun gaji. Lokacin Hamza ya musulunta, sun ga cewa musulunci na karuwa, musulunci na karuwa. Sai yake zan je in same shi. Suka ce ya Abal Walid, mun yadda, je ka same shi. Da ya zo sai ya samu manzon Allah a masallacin haram, ya ce Muhammadu, ka zo ka raba ya'ya da iyalai, ka raba mu da bautan gumakan, ka yi mana kaza, wai mulki kake so ne? Wai me ya dame ka? Wai me ya kaza? Bayan ya gama karantawa gaba ɗaya, manzon Allah na jinsa, ya gama faɗin abin da zai faɗa, sai manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi, hatta iza faraga wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastami'u minhu, sai da ya gama manzon Allah yana jinsa, faqala aqad faragta? Sai manzon Allah ya ce ka gama ya Abal Walid? Sai ce na gama. Qala fastami' minni. Sai manzon Allah ya ce to ni kuma saurare ni ka ji. Sai ya ce to ina sauraron ka. Qala, sai manzon Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, hamim, tanzilu minar rahman.
حميم. حميم تنزيل من الرحمن الرحيم.
Kitabun fussilat.
كتاب فصلت آياته، كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون.
Na'am, ci gaba.
بشيرا ونذيرا.
Ci gaba kaɗan.
فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون.
Kenan wayannan ayoyi manzo Allah yana karantawa, yana karantawa. Utba yana tsaye sai ya ji kamar ana jansa. Sai yana daniniya, yace wallahi innahu lahalawa. Kai akwai daɗi, kai akwai daɗi, akwai daɗi, akwai daɗi. Manzon Allah bai gama karatu ba sai ji ya rikice gaba ki. Wanda ya zo ne shi da nufin ya ainihin wato rinjaye manzon Allah, ya ga ya ce kai ai shi, sai ya juyo. Manzon Allah na kiransa, tuntune ya juya. Yana juyawa, qama Utbatu ila ashabi, qala ba'dhum li ba'd. Da suka gan shi na zuwa suka ce nahlifu billah, muna rantsuwa da Allah, laqad ja'akum Abul Walid bi ghairi wajhi alladhi dhahaba bi. Suka ce kai, yadda muka ga Abul Walid yake dawowa ba da fuskan da ya tafi da shi ba da shi ke dawowa. Suka ce ya canja, Allah sa dai ba Muhammadu ya rinjaye shi ba. Falamma jalasa ilaihim qalu wama wara'aka? Suka ce to me yake faruwa ya kai Abul Walid, me ya faru? Yace wallahi inni qad sami'tu qawlan wallahi ma sami'tu mithlahu qat. Wallahi na ji wani maganan da ban taba ji a wurin wani ba. Wallahi ma huwa bishi, mun san yadda waƙa yake, wallahi wannan ba waƙa ba ne. Wala bisihir, kuma wallahi ba sihiri ba ne wannan. Wala bil kahan, kuma ba wallahi bokance ba ne. Ya ma'ashara Quraish, ya ku Qurayshawa, adiuni waj'aluha bi wa khallu baina hadha ar-rajul wa baina ma huwa fi.
Wallahi ina ba ku shawara, ku zo ku bi ni mu je wurin Muhammadu, kuma mu ƙyale shi, mu fita sha'aninsa tsakanin shi da Larabawa. Kun ga abin da ke faruwa, in za mu musulunta, mu zo mu musulunta, abin da ya zo da shi nan gaskiya ne. In ko ba za mu musulunta ba, fa taziluhu, ku ƙyale shi. Fa wallahi la yakunanna liqawlihi alladhi sami'tu minhu naba'un azim. Wannan magana nashi da naji ya faɗa, wallahi zai zama to wani labari ne babban nan gaba. Kun ga idan ya zo ya zamanto yarin jaya, ya samu ainihin wato mulki, fa mulkuhu mulkukum, mulkin sa fa mulkin ku ne, wa izzuhu izzukum, daukakarsa da girman sa fa naku ne, wa kuntum as'adan nas bi, ko za ku fi kowa samun girma a gabansa. Qalu, yana gama faɗin wannan, Utba ibn Rabi'a suka ce, saharaka wallahi, ya maka sihiri wallahi, ya Abal Walid, saharaka bi lisani, harshensa ya kama ka. Qala hadha ra'ayi, ya ce wannan ra'ayi na ne, ni da ba musulunta ba. Fasna'u ma badalakum, don haka ku dai abin da kuka ga. Ƙarshe dai sun rinjaye shi, bai iya musulunta ba, amma dai ya ji abin da ya tayo shi da hankali, kuma ya gane cewa musuluncin nan gaskiya ne. Ƙarshe ma suka sanya shi kuma faɗa da manzon Allah. Suka ga babu yadda za su yi. Yana cikin mutane bakwai ko 10 da manzon Allah ya yi addu'an Allah ya shiga tsakanin shi da su, Allah madaukakin sarki ya magana su. Wanda ƙarshen rayuwarsa, bayan ya cutar da manzon Allah, ya gudu ya tafi, suna tafiya zuwa cin kasuwanci ko fatauci, sai aka ga jikinsa na rawa, yana kan dokinsa ko abin hawansa, sai ga yana daniniya. Suka ce me? Don haka wato Alƙur'ani mai girma, idan har ba za ka zo ka musulunta ba, to kar kai faɗa da addini. Kenan shi ya zo ya gane addini, ya ma ji addinin gaskiya ne, amma kaga ya ya koma don tsoron mutanensa. Amma kuma akwai waɗanda su ko da suka ji sai suka musulunta. Jubair dan Mut'im, shi kuma lokacin da ya ji manzon Allah na karatun Alƙur'ani, ya zo wurin manzon Allah don ya ji yaya abin, bai zo da niyyar musulunta ba. Ya ce amma lokacin da na zo sai na ji shi yana sallar magariba, ya qara'u bi tur, yana karanta suratul Tur, sai da ya zo wani aya, am khuliqu min ghairi shay'in am hum khaliqun.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟
Sai me?
أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون.
Yaya? Lokacin da ya ji wannan aya manzon Allah na karantawa, ya ce wallahi kada qalbi an yatira lil islam, sai na ji zuciya na kamar zai fire shiga musulunci. Wa zalika awwal ma waqara al-islam fi qalbi. Shine farkon musulunci ya shiga cikin zuciya. Daga jin wannan aya ƙarshe ya musulunta. Saboda haka akwai da yawa daga ciki waɗanda sun musulunta saboda jin ayoyi na Alƙur'ani. Akwai wani Ibnul Muqaqqa. Saboda haka shi Ibnul Muqaffa yana cikin waɗanda suke da tasiri a wurin mutanensa, amma bai musulunta ba. Wani aya ɗaya cikin Alƙur'ani ya ɗauko, zai soki Alƙur'ani, zai rubutu akan Alƙur'ani, zai yi suka, ya zauna ya tsara zai fidda wani littafin da zai kalubalanci Alƙur'ani mai girma. Sai ya zo yana zaune, sai ya ji wani yaro kankani yana karanta wasu ayoyin Alƙur'ani. Wani aya? Waƙila ya ardu bla'i ma'aki.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء وأقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي.
Lokacin da ya ji wannan aya ya ce wallahi wannan aya ya nuna aya ne na littafin Allah, wannan magana ya nuna maganar Allah ne, babu wanda ya isa. Sai ya ce wa ashhadu anna hadha la yu'aradu, wannan aya da na ji babu wani wanda ya isa ya fito na fito da irin wannan, yayi wani rubutu ya goge wannan, kai wannan maganar Allah ne. Wa ma huwa min kalamil bashar, ya ce ba maganar ɗan adam ba ne. Wa kana min asfahi ahli qaryati, ya fi kowa fusaha cikin mutanensa. Da ya ji wannan sai mai da makamin sai gane cewa ba zai iya faɗa da Allah subhanahu wataala. Saboda haka sai kenan abubuwa da yawa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, karatun Alkur'ani ya sa waɗansu sun fahimci addinin musulunci saboda yadda manzon Allah ya tsaya yake karanta littafin Allah. Dan asalinsa wata rana kuma akwai wani gida da yake da yarinyar da su tana cikin gidan, sai ya kanka don ya ganta. Yana hawa sai ya ji wani bawan Allah cikin dare gefe na karanta Alqur'ani.
Na'am.
Ayan da ya karanta, alam ya'ani lil ladzina amanu an
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
wala yakunu Sai Allah ya ce Alam ya'ani lil ladzina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Lokaci bai yi ba ga masu imani zukatansu ya nutsu, su koma wa Allah, su tuba, su gyara aikinsu? Ya hau kan wannan katanga sai ya da karanta wannan alƙur'ani. Yana ji ya ce lalle ko lokaci ya yi, lalle ko lokaci ya yi, ya kamata in tuba. Sai ya ji kuma waɗansu a gefe suna cewa ku shirya, ku shirya, asuba ya yi, kada mu yadda mu fita hanya, mahajjata ne za su je aikin haji. Kun san Fudail yana kan hanyar nan, zai tare mai kwaci kayan mu gaba ɗaya. Sai ce yanzu ni Fudail har ya kai mahajjata tsoro na suke ji don zan tsare musu hanya. Alam ya ani lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Dan fashi irina, alqur'ani ana karanta, lokaci bai yi ba da zai tuba zuwa ga Allah, zuciyarsa ya nutsu ya koma wa Allah? Yace ya Allah, daga yau na tuba.
Allahu akbar.
Ya tuba, ya fasa bin wannan yarinya, ya fasa zuwa tare hanya, ya koma yana istighfari. Ƙarshe ya koma garin Makka, ya zamanto shahararren malami, duniyar musulmi na alfahari da shi. Yau in ka kira Fudail ibn Iyad, kowa ya san shi. Ayan Qur'ani guda ɗaya ya mishi tasiri ya tuba. Har ma yana cikin maluman da suke cewa da ina da wani addu'a ƙwara ɗaya da in na yi Allah zai karɓa, da ba zan yi wa kaina ba, sai in yi wa shugabana. In ce Allah ka shiri shugabana. In ya shiryu, aminal bilad wal ibad, da bayan Allah da ƙasa ta zauna lafiya saboda shirya su shi kadai. Saboda haka ya ku bayan Allah, lokaci bai yi ba da Alƙur'ani muke ji za mu gyara halayen? Lokaci bai yi ba ga waɗanda aka ba su amanar mu su daina cin hanci da rashawa? Lokaci bai yi ba da waɗanda suke cikin mu su daina shan ƙwayoyi? Lokaci bai yi ba da barayi da ke cikin mu suke zama sanadiyar tare hanya, a fasa wa mutane gidaje, a yi kaza, a yi kaza? Alam ya ani lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Lokaci bai yi ba da za mu tuba zuwa ga Allah? Da za a yiwu ba abin da zai canja al'umma su koma wa Allah su gyara kamar littafin Allah, kamar wa'azi. Shugaban kasa ya tara 'yan majalisa, ya tara ministoci, ya ce yau rana ce da muka keɓe ranar a yi mana wa'azi. Najeriya musulmi ne da Kirista, a samu malamai musulmi su yi wa'azi akan cin hanci da rashawa, a samu kiristoci su yi wa'azi akan cin hanci da rashawa. Don Allah za a gyara ko ba za a gyara ba? Wa'azi in kana ji zai canja ka. 'Yan majalisa za a yi budget inda ake tushe, ake faɗi, ake ɓoyewa, ake kaza. A ce yau distinguished Senate President zai tara 'yan majalisa gaba ɗaya, ya ce yau ina so malaman musulunci da na kiristocin Najeriya su zo su yi mana wa'azi akan cin hanci da rashawa. Ai wa 'yan majalisa wa'azi. Right Honorable Speaker ya kira ya ce ina so ku zo ku mana wa'azi, a yi mana wa'azi da musulmi da kirista, a yi mana wa'azi, a yi musu wa'azi. Don Allah, EFCC ba su huta ba, ICPC ba su huta ba, 'yan sanda ba su huta ba, alƙalai ba su huta ba. In ka zo za ka yi abu mara kyau, sai kawai ka tuna da hadisin manzo Allah ya ce ittaqillaha haisu ma kunta. Ji tsoron Allah duk inda kake. Ka ɗauko za ka sa hannu ka yi wani barna, sai ka ji hadisi na ringin akan ku, ittaqillaha haisu, ji tsoron Allah. Zai gyara ko ba zai gyara ba? Abinda muke buƙata kenan, al'umma su gyara. In mun gyara gaba ɗaya, mun zama mutanen kirki. Allah ya ce walau anna ahlul qura amanu wattaqu.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض.
Yaya?
ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Saboda haka da mutanen alƙarya za su tuba, su gyara, su ji tsoron Allah, Allah ya ce da mun buɗe musu ƙofofin arziki ta ko'ina. A yi wa sarakuna wa'azi, sarkin musulmi ya tara mana duk sarakuna, a ce ku ji tsoron Allah, ku gyara, ku yi kaza, ku yi kaza, a gyara. Chief Justice of the Federation ya tara alƙalai gaba ɗaya, a yi musu wa'azi, na Supreme Court, na Court of Appeal, na ina ne, kowa a mishi wa'azi. A tara 'yan sanda a musu wa'azi, tara 'yan sanda a musu wa'azi. Kuma bayan an musu wa'azi, a inganta albashi.
Na'am.
Gwamnati ta inganta albashi, don ko kai mishi wa'azi ya ji tsoron Allah, to har yanzu gashi ɗauke da bindiga, amma har yanzu albashin shi bai shi. Shiga Kamaru nan, shiga Nijar nan, in ka je hanya a Nijar za ka samu igiya aka ɗaura da ɗan sandan, ya ake kiransu? Eh?
Gendarmerie.
Gendarmerie ko menene, suna gefe. Kai direba kana zuwa za ka ga igiya ne kawai akan hanya. Da ka zo dole ka tsaya, ka sauka da takardu ka kai musu a duba, a ce daga nan shikenan. Amma 'yan Najeriya ko lokacin da za a zo da gudu suka tsinka musu igiyar suka wuce. In ka tsinka igiya can ka san mai kai. Saboda haka dole ne mu girmama jami'anmu na tsaro, a inganta su, ya zama jami'in tsaro ya san albashin da ke ajiyonsa ya ishe shi. Babu ran da zai zo wani mai laifi ya zo ya bashi kuɗi ya iya tsira. Wajibi ne mu gyara wannan. Muna buƙatar wa'azi, malamai ma suna buƙatar a musu wa'azi. Kada wani ya ce a to ai malamai ma suna buƙatar wa'azi. Idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai kira Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ya kai Abdullahi dan Mas'ud, karanta min Alqur'ani. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ya Rasulullahi, ya zan karanta maka Alqur'ani wa alayka unzil, kai aka sakarwa Alqur'ani? Sai ga Abdullahi dan Mas'ud ya ɗauki Alqur'ani yana karantawa manzon Allah, yana karanta mishi har sai da ya zo fa kaifa idza jina.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Yana karanta wannan aya sai ga fuskar manzon Allah na zo da hawaye, hawaye na zuba a fuskar manzon Allah. Yana karantawa Annabi na ce, hasbukal an, hasbukal an, ya
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول وعصوا الرسول لو تسوي بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Yaya? Ga manzon Allah ya ji wa'azi yana kuka. Babu wani malamin da ya fi ƙarfin a mishi wa'azi, ba wani sarki da ya fi ƙarfi a mishi wa'azi, ba wani shugaban ƙasa da ya fi ƙarfi a mishi wa'azi, ba wani gwamna da ya fi ƙarfi a mishi wa'azi, ba wani ɗan kasuwa da ya fi ƙarfin a mishi wa'azi, ba wani talaka da ya fi ƙarfi a mishi wa'azi. Kowa yana buƙatar wa'azi. Mata suna buƙatar wa'azi, yara ƙanana suna buƙatar wa'azi, manya suna buƙatar wa'azi. Ba abin da zai raya zukatanmu kamar wa'azi. Manzo Allah ya ce akwai wani tsoka a cikin jikin ɗan adam, in yayi kyau tsokan duk yayi kyau, duk jiki yayi kyau. In ya ɓaci jikin ya ɓaci. Wace ce? Zuciya. Saboda haka ya ku bayan Allah, Alqur'ani ya gwada mana, shi yasa Allah madaukakin sarki sai ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Allah madaukakin sarki ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila, lalle mu za mu ainihin wato saukar maka da wani magana mai nauyi. Wajhun nazmi anna Allah ta'ala lamma amara bis salati layl, lokacin da Allah ya umarci manzon Allah da yin sallar dare, fa ka annahu qala, kaman Allah ya ce mishi innama amartuka bis salati layl, na umarce ka da yin sallar dare, li'anna sanulqi alayka qawlan thaqila, domin mu za mu saukar maka da wani magana mai nauyi. Fala budda an tas'a fi sayrurati nafsika musta'iddatan lidhalika, ba makawa sai ka tafiyar da kanka ka shirya domin shirin karɓan wannan magana mai nauyi. Wala yahsul zalika illa bil istidad, ai haka ba zai samu ba al istidadu illa bis sala, wannan shirin ba zai yiwu ba illa bi salatin layli, sai da sallar dare. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya saukar manzon Allah da wani magana mai nauyi, ma'ana shine wahayi. Inna sanunzilu alayka ya Muhammad qur'anan, za mu sauka maka littafin alqur'ani, ma'ana saqilan, saboda abin da ke cikin sa yana da nauyi.
Lima fihi min at-takalif shaqqa, saboda akwai ainihin wato nauye nauye a ciki. Don haka ka sani nauyi ne gare ka. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an.
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Saboda haka wannan abin da aka saukar wa manzon Allah, littafin Alqur'ani ne mai girma, Allah ya saukar mishi. Kenan Allah baya sauko da wahayi ko sako ga kowane ɗan adam sai dai ya turo mala'ika. Allah baya magana da wani ɗan adam illa min wara'i.
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب.
Ko kuma me?
أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء.
Saboda
إنه علي حكيم.
Wa ma kana li basharin, ba wani mutumin da ya isa a duniya an yukallimahu Allah, da Allah ya mishi magana, illa wahayin, sai dai ta hanyar wahayi.
أن يكلمه إلا وحيا أو من وراء
Aw min wara'i hijab, ko kuma a bayan shamaki, kamar da Allah ya magana da Annabi Musa, bai ga Allah ba, kamar da muka karanta ayar da ya gabata, ya ji daɗin maganar Allah, ya ce Allah ina son ganka, Allah ya ce ba za ka ga a duniya ba, amma a lahira za a ganin Allah. Ganin Allah a lahira ya fi aljanna daɗi. Allah ka sa mu gaishe. Saboda haka ba wani ɗan adam da ya isa Allah ya yi magana da shi baki da baki a nan duniya sai dai ta hanyar shamaki ko kuma ya aika da mala'ika ya zo da wahayi. Saboda haka Allah ya turo manzon Allah da mala'ika Jibril ya zo da wahayi. Saboda haka duk wanda kaga ya zo a matsayin manzo daga cikin manzanni da suka gabata, wahayi aka musu. Kuma daga manzon Allah ya zo shine wanda aka yi wahayi na ƙarshe. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce bayan shi an rufe wahayi. Duk wani wanda ya zo kuma an ce an mishi wahayi, to wannan kamar ya ce ya buɗe wahayin da manzon Allah, kamar ya karyata manzon Allah tare da abincin Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Muhammad shine cikamakin annabawa, babu wani annabi a bayansa, abin da ya zo da shi kuma dole mu yarda da shi. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya yi wahayi, sai ce inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwa qila. Ma'ana sallan daren nan har yanzu Allah yana ƙara nuna wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi don ya gane cewa sallan dare, inna nashi'atal layli, yin sallah cikin dare, ka tashi ka tsaya ka yi ainihin wato sallah cikin dare, ashaddu mukabadatan, fa qiyamul layli ashaddu ala al-insan wa athqalu min al-qiyam bin nahar. Sallah cikin dare ne yafi nauyi ga dan adam fiye da sallah da rana. Ba kowa yake iya tashi cikin dare ya sallah ba. Saboda haka amma da rana za a gana ya tashi, li'anna Allah ta'ala ja'ala al-layla sakanan, saboda Allah ya sanya dare wuri ne na nutsuwa wa rahatan, kuma wurin hutawa ne. Wa qila ma'anahu, abin da ake ainihin wato nufi, azbatu fil hifz, babu lokacin da yafi wurin hadda, ko haddan Qur'ani kake so ka yi, babu lokacin da ya kai lokacin dare. In ka tsaya kana karantawa, ka karanta ka sake karantawa cikin dare, sai ka ga ainihin wato haddan yayi. Muna da wani makaranta a nan jihar Adamawa, tana da motto ɗin ta, taken makaranta an ce ɓata hankalin dare ka yi suna.
Na'am.
Kun manta da makaranta? Wani makaranta ce a Ganye, an ce sunan taken makarantar ɓata hankalin dare ka yi suna. Ma'ana in ka yi tsayuwa cikin dare za ka samu kai haddan Qur'ani, za ka samu kai karatu. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'a, shine wuri mafi samun nutsuwa. In ka zauna kana karatu cikin dare za ka samu nutsuwa, kuma shine lokacin da in aka yi karatu, karatun ya fi zama. Har yanzu Allah madaukakin sarki yana gaya manzon Allah ya tsaya cikin dare ya yi abin da ya kamata domin yin sallah cikin dare. Ai inna sa'atul layli ba'da al-qiyam min an-nawm, shi ko sallan dare yana faruwa ne bayan kayi bacci ka tashi. Inda zaka zauna har dare kai ta hira, ayi wannan ayi wannan, baka yi bacci ba, ka kai ƙarfe 1 baka yi bacci ba, ka kai ƙarfe 2 baka yi bacci ba, ƙarfe 3 baka yi bacci ba, in ka tashi kai sallah, sunan ka mai sallah, amma ba sallan dare kai ba, domin ana son ka yi baccin sannan ka tashi.
Na'am.
Duk da haka dai wasu malamai suna ganin babu laifi maimakon ka raya daren kawai da hira, irin yadda 'yan siyasa mu ke yi, irin yadda masu neman duniya ke yi, to yi ƙoƙari dai ka yi bacci. Bayan ka yi baccin, komai ƙanƙantan baccin, in ka tashi, to shi ake kira ƙiyamun laili. Saboda haka athqalu alal musalli, ya fi nauyi ga mai sallah, Wa ashaqqu min salatin nahar, kuma shi yafi nauyi akan sallah da rana, li'anna al-laila waqtun nawm, domin dare lokaci ne na bacci, warraha, lokacin da na samun nutsuwa, wa aswabu qira'atan, kuma lokacin da qira'a yafi karantuwa, wa asahhu qawlan, lokacin da magana yafi ainihin wato dacewa, li hudu'in nasi, domin lokacin mutane kowa yayi bacci, kai ma zaka samu nutsuwa haka yi haddan kai da ya kamata. Saboda haka inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Sai ce me?
إن لك في النهار سبحا طويلا.
To inna laka fin nahari sabahan tawila, shi za mu tashi gobe in Allah ya yi. Allah ka sanya albarka cikin abin da muka gabatar, Allah ka mana jagora, Allah madaukakin sarki ya kara mana taimako. Na
Shugabanni suna sa su ke sai da sallah.
Ka kawo gudunmawa marayu? Duk wanda zai tambaya sai ya kawo gudunmawa marayu. In kana son a saurari tambayar ka, tambayar ka yi tasiri kuma a ansa kuma a tsaye da kai ba rubutuwa kai ba, kawo gudunmawa maraya. Ko zamanin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ai da aka yi wa tawa manzon Allah tambaya, sai Allah ya ce faqaddimu bayna yaday
وقدموا بين يدي نجويكم صدقة.
Yawa. Duk wanda yake so ya gana da annabi to ya kawo sadaka. Zamanin manzon Allah. To duk wanda yake so an sami tambaya yayi bayna yaday. To amma kai za mu ansa maka na don kana kawowa da ba.
Akwai secretary council na da ya Abuja. Yake lokacin zamanin Yar'adua. Suna council lokacin sallah yana yi, kowa yake magana, ko president yake magana, ADC zai siya, yana ga tashi yake, "Mr. President, it's time for salat."
Allah.
President zai ce a tashi a je a yi sallah.
Kaji shugaban kasa Yar'adua, Allah ya ji kanshi.
Amin.
Yana da wani ADC. Sai ya ce mishi idan lokacin sallah yayi ana meeting, ka zo kawai ka ce, "Mr. President, it's time for prayers." Da zaran ba su ba ma kiran sallah suke, don ka shiga cikin wannan hall din an rufe ko ina sai air condition. Saboda haka ladan zai ta kiran sallar sa ba za a ji ba. Amma da yake Yar'adua shugaban kasa yana da niyyar sallah, yana kulawa da sallah, sai ya ce wa ADC in lokacin sallah yayi ka zo ka ce, "Mr. President, it's time for prayers." So da ya zo sai ya ce, "Mr. President, it's time for prayer." Sai president ya ce, "Jama'a, lokacin sallah yayi, ku tashi mu je mu sallah."
Allahu
Wanda zai sallah, wanda baya sallah ya jira mu je mu sallah. To kaga da wannan Allah madaukakin sarki ya ƙara tsare shi kuma ya yi mulkin sa har Allah ya karɓi rayuwarsa akan mulki. Allah ya gafarta mishi. Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Muna fatan sauran masu mulki musu masu kula su yi abin da ya kamata da kulawa da ainihin wato sallah. Kulawa da sallah yana da muhimmanci. Duk wanda ya kula da sallah za ga Allah ya kula da lamarinsa. Allah ka kula da lamarin.
Amin.
Allah ka tausaya mana. Allah ka zauna da mu lafiya a wannan ƙasa ta mu. Ka yi wa shugabannin mu jagora, ka ba su ikon tsaye da sallah cikin jama'a, ka ba su ikon kulawa da sallah, ka ba su ikon tsayawa akan sallah, ka ba su ikon yin adalci.
Amin.
To Allah rama cika da.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Na'am. Kafin ka karasa, kafin ka karasa.
Na'am.
Masallacin Dobel yau an tara naira 64,880. Allah, kuyi kabbara. Kuyi kabbara. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Domin kuna ƙarfafa mu, ya nuna ku a shirye kuke, kuna zuwa da abin da ya kamata. Gobe ma za ku kawo?
Insha Allah.
To Allah ya ba ku ikon kawo fiye da wani.
Amin.
Allah rama a ƙara musu addu'a.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وألبسنا القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وارحم جميع أمة محمد يا رحيم يا رحمن. اللهم اهدنا بهداية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.